A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a Najeriya, ƙungiyar dillalan mai ta Ipman ta rage farashin mai. Kamar kowane daren ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Allah ɗaya gari bamban wanda Ramatu Garba Baba ke gabatarwa, inda shirin na wannan makon ya zanta da bahaushiyar da ake rububin abincinta na gargajiya a ƙasar Ingila. Amma kafin nan ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. A yau Talata ne Ukraine ta ikirarin kashe wani babban janar na Rasha akan titin Moscow tare da tayar da bam da aka ɓoye cikin babur a wajen gininsa. An kashe Laftanar Janar Igor Kirillov, babban hafsan soji na nukiliya da nazarin halittu da kuma na kare sinadarai, yayin da yake tafiya ofishinsa shi da mataimakinsa. Ƙasashe da dama, ciki har da Birtaniya da Kanada, sun sanya wa Kirillov mai shekaru 54 takunkumi saboda abin da ya aikata a yaƙin kusan shekaru 3 na Moscow a Ukraine. A ranar Litinin hukumar tsaro ta Ukraine ko SBU ta buɗe wani bincike na laifuka a kansa, inda ta zarge shi da ba da umarnin yin amfani da makamai masu guba da aka haramta. Wani jami'in SBU ya nemi a sake sunan saboda ba su da izinin fitar da bayanan, ya ce hukumar ce ta kai harin da kanta. Jami'in ya bayyana Kirillov a matsayin mai laifin yaƙi kuma ya cancanci kai masa harin. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya faɗi yau Talata cewa Isra'ila za ta samar da tsaro a Gaza bayan yaƙin da ta yi da ƙungiyar Hamas. Bayan kawar da sojojin Hamas da ikon gwamnati a Gaza, Isra'ila za ta samar da tsaro a kan Gaza tare da cikakken 'yancin walwala. Katz ya buga a shafinsa na X. Ya kwatanta Gaza da halin da ake ciki a yammacin gaɓa kogin Jordan da suka mamaye, inda a kullum sojojin Isra'ila ke kai hare-hare da suka ce suna nufin daƙile ayyukan ta'addanci. Isra'ila ta ce manufofin na yaƙin sun hada da tabbatar da fatattakar Hamas da soji da kuma tabbatar da cewa mayaƙan ba za su iya kai wa Isra'ila hari kamar yadda Hamas ta yi a harin da aka kai a watan Oktoban shekarar 2023 ba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 1,200. Karɓe ikon da Isra'ila ta yi a Gaza zai saba burin Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu na bayan yaƙin. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Talata jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuna kyakkyawan fata game da samun damar kai kayan agajin jin kai zuwa ƙasar Siriya, yayin da ƙasashen Turai ke ci gaba da tunkarar 'yan tawayen da suka hamɓarar da shugaban Bashar al-Assad da ya daɗe daga kan mulki. Babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Pound Fletcher ya faɗi yau Talata cewa ya tattauna da shugaban 'yan tawaye Ahmed Al-Shara, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana da damar bunƙasa tallafin jin kai. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa ya yi marhabin da alkawarin da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bashir, firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar Siriya, ta yi na kare ma'aikatan jin kai da ba da agajin jin kai ga dukkan mashigar kan iyaka da kuma hanzarta ba da izini da biza ga ma'aikatan jin kan. Guterres ya ce yayin da al'ummar Siriya ke amfani da damar da suka samu wajen gina makoma mai kyau, dole ne ƙasashen duniya su mara musu baya. Lauyar da ake zargi da yunkurin yin katsalandan a harkokin siyasar Birtaniya a madadin China ta sha kayi a wata kalubalanta hukumar leƙen asirin cikin gida ta Birtaniya. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta MI5 ta ba da sanarwar gargaɗin ga dukkan 'yan majalisar a watan Janairun 2022. Tana gargaɗin cewa lauyar da ke zaune a London, Christine Lee, da gangan ta tsunduma cikin ayyukan tsoma baki na siyasa a Birtaniya tare da haɗin gwiwa daga ƙasashen haɗin kai na jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar China, ƙungiyar da aka sani da yin tasiri a ƙasashen waje. Lee ta gabatar da ƙara a gaban kotu, amma alƙalai uku a kotun kolin da ke da ikon bincike ranar Talata baki ɗaya sun yi watsi da ƙalubalen nata, sun ce MI5 ta yi wannan gargaɗi ne saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Daga ƙarshe, muƙaddashin shugaban Koriya ta Kudu ya sha alwashin isarwa duniya cewa al'amura sun dawo daidai bayan tsige shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau Yoon Suk Yeol a majalisar dokokin ƙasar. Sai dai jam'iyyun hamayya na ta ce kuce kan kotun da za ta tantance ko za a sauke shi ko kuma a hukumance a bari shi ya ci gaba da mulki. A yayin taron majalisar ministocin ƙasar a ranar Talata, muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo ya ce zai iyakacin ƙoƙarinsa wajen sanar da al'ummar duniya cewa Jamhuriyar Koriya na samun kwanciyar hankali cikin sauri, sai dai Jam'iyyun hamayya sun yi ta cece kuce kan ko za ta cike kujerun alkalai ukun da ba kowa a kotun tsarin mulkin ƙasar.
Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. A cikin 'yan kwanakin da kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL ya rage farashin litar man fetur daga ₦1,060 zuwa ₦1,040. Ƙungiyar dillalan mai ta Ipman mata tabbatar da cewa mambobinta sun rage kuɗin nasu man da ₦20 har zuwa 40. Sai dai wasu 'yan Najeriya sun ce rage ₦20 na NNPCL bai wadatar ba, duba da irin halin da ake ciki. Daga Abuja, wakiliyar ma Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoton.
Shaidan gani da ido da dama sun tabbatar da cewa kamfanin NNPCL ya rage ₦20 kan kowace litar mai a sassa daban-daban na birnin tarayya Abuja, kamar yadda za ku ji daga bakin wanda ya sha mai a unguwar Garki.
Sunana Ibrahim Isa. Yau na sha mai a NNPC da ke Garki a farashin ₦1,040. To, sauyin nawa ne nan haka da aka yi a farashin man?
Bayanin Ibrahim Isa dai ya tabbatar da cewa gidajen man kamfanin NNPCL na aiwatar da sabon farashin da aka rage, labarin da ya yi ta yaɗuwa a 'yan kwanakin na a kafofin yada labarai na yanar gizo. Aliyu Muhammad Tukur ma'aikaci ne a gidan man Azman wanda ya shaida mana cewa.
A halin yanzu muna sai da litan mai ₦1,080, shine 1080 naira. Dalilin da ya sa muka rage kuɗin mu gaskiya shine mun dan samu ragin kasuwa sosai akan da. Wannan gaskiya shine dalilin da ya sa muka rage kuɗin mai. Dan yanzu haka ma muna kan ragewa. Dan yanayin kasuwa yadda take tafiya, dole a haka za a tafi da ita.
Sai dai wasu 'yan ƙasa sun ce matakin rage farashin litar mai da kamfanin NNPCL ya ɗauka ya nuna rashin tausayin talakawa ne kawai.
Sunana Sabi Hussaini Fatimiya, yanzu ni direban taxi ne. To, wannan labarin wani abu ne wanda in zuciyanka ta tafarfasa sai ta ida konewa. Saboda ai last 2 years duka muna sayan shi 195. Aka zo aka yi mana wani ƙarin da hawan jini ya kama wa'yansu mu, duk paralyze ya kwantar da su. To, yanzu kuma aka zo a ƙara wani ƙari wanda ina gida na yi bige-bigen da zan yi rance ma in dawo na kasa, sai da na ɗauki lokaci. To, kuma yanzu an kai shi 1060 naira. Yanzu saboda ganin duwatsu ne ake mulka a ce an rage ₦20. Ni ban san me zan ma iya ce ma wannan, hauka zan kira shi koko rashin tausayi. Alal akalla da ya dace su san cewa mutane suke mulka ba dabbobi ba. Yanzu ana son a ce mu godiya ne koko mu ce Allah isa akan wadda muka yi a da. To, me rage ₦20 a mai wani irin rena hankali ne? Dan ni inda ina da iko ne na san matakin da zan ɗauka kawai.
Da muka nemi ji ta bakin jigo a ƙungiyar Ipman kan musabbabin sauyi da aka gani, Dr. Zarmar Mustapha ya ce.
Na farko dai, rage wannan farashi da NNPC ta yi abu ne wanda yake dama muna tsammanin sa, saboda ita wannan kasuwa ta mai da yake gwamnati ta cire hannunta, kasuwa ne take kanta. To, a sanadiyan wannan ya zo ya kasance landing cost na PMS abin da zai kama ka, saboda gangan crude oil ya sauka farashinsa, kuma dan canji da aka samu na karuwan darajar naira ya dan sa an samu dan sauƙi. Shine sanadiyan da ya sa kika ga NNPC ma suka samu dama da suka rarrage. Kuma kamar yanayin yadda suka rarrage, mu ma membobin mu yawancin gidajen mu ya yi reflecting, ba farashi da ake sayarwa na farko haka ake sayarwa. Za a ga bambancin, akwai ₦20, ₦30, wani ₦40 ma yana ragewa. Saboda haka ba NNPC ita kaɗai ba ne ta rage, mu kanmu ma gidajen mu yawanci in kika lura da abin da ake sayarwa within the last one week zuwa 2 weeks, za ki ga farashin mu ya sauka yayi baya, saboda yanayin yadda muke samun kaya din mun dan samu sauƙi.
Ko menene bambanci tsakanin farashin ɗauko mai daga matatar man Dangote da na NNPCL? Dr. Zarma Mustapha ya ƙara da cewa.
Akan yanayin yadda muke sayan kaya a hannun NNPC da kuma farashi na Dangote. A yanzu haka a gaskiya yanayin yadda muke samu a hannun Dangote, muna sayan kaya kusan ₦970 falita. Wannan shi ma sai in za ka iya sayan akalla lita miliyan 2, wanda yake mutum mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya sayan wannan lita miliyan 2 ba.
Wasu majiyoyi masu ƙarfi dai sun shaida cewa man kamfanin NNPCL ya fi na matatar Dangote tsada, lamarin da muka nemi ji ta bakin NNPCL din akan batun da ma yiwuwar a dawo da maganar ƙayyade farashin litar mai, amma ba a ɗauki kiran wayar tarho da muka yi ba. Sauye-sauye a farashin litar man fetur a cikin ƙasa da shekaru 2 a Najeriya dai na ci gaba da jefa talakawa cikin matsi sakamakon wasu abubuwa da suka hada da cire tallafi, batun da masana tattalin arziki suka ce ya jefa 'yan ƙasa cikin wani irin munin tsadar rayuwa. Halima.